Trump ya bayyana cewa ana matakin ƙarshe na cimma yarjejeniya da Iran. Jamus da Faransa sun jingina shirinsu na haɗin gwiwa, wato shirinsu na haɗin gwiwa na ƙera sabon jirgin yaƙi. An hana alƙalin wasa ɗan ƙasar Somaliya shiga Amurka domin halartar gasar cin kofin duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa an shiga matakin ƙarshe na diflomasiyya domin cimma yarjejeniya da Iran, wadda za ta kawo ƙarshen rikicin da ake gwabzawa a yankin Gulf. Trump ya bayyana hakan ne a safiyar yau Talata bayan ya fito daga kallon wasan ƙarshe na gasar ƙwallon kwando ta NBA a birnin New York, inda ya ce ana cikin ƙoƙari na ƙarshe domin rattaba wata yarjejeniya mai matuƙar kyau da Iran. Shugaban na Amurka ya kuma ƙara da cewa ana sa ran cimma yarjejeniyar cikin kwanaki 2 zuwa 3 masu zuwa idan har tattaunawar ta gudana kamar yadda ake fata. Sai dai Trump bai yi ƙarin haske kan cikakkun bayanan yarjejeniyar ko kuma matakan da ɓangarorin biyu suka amince da su ba. Amma duk da haka kalaman nasa na nuni da cewa Wato amma duk da haka kalaman nasa na nuni da cewa ana samun ci gaba a ƙoƙarin warware rikicin ta hanyar tattaunawa maimakon ci gaba da yaƙi. Rahotanni daga yankin Kharkiv da ke gabashin Ukraine na nuni da cewa wani hari da Rasha ta kai a safiyar yau Talata ya yi ajalin mutane huɗu tare da jikkata wasu mutanen 15, kamar yadda hukumomin yankin suka tabbatar. Gwamnan sojan yankin ya ce an kai harin ne da ya bayyana a matsayin na abokan gaba a garin Chuhuiv, sannan kuma ya ritsa da rayukan mata uku da kuma wani namiji mai shekaru 56. Har-haren da Rasha ke kaiwa a baya-bayan nan na ci gaba da ƙara haddasa hasarar rayuka tare da raunata jama'a kusan kullum a yankunan zaman fararen hula a Ukraine, duk da ƙoƙarin shiga tsakani domin kawo ƙarshen yaƙin. Sabon rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a watan Afrilun da ya gabata ya nuna cewa akalla fararen hula 15,850 ne suka mutu, yayin da sama da 44,800 suka jikata tun bayan mamayar da Rasha ta kaddamar kan Ukraine a watan Fabrairun 2022. Ƙasashen Jamus da Faransa sun jingine shirinsu na haɗin gwiwa na ƙera sabon jirgin yaƙi na zamani bayan shafe shekaru ana fama da saɓani a tsakanin kamfanonin da ke jagorantar aikin. Majiyoyi masu kusanci da shirin sun ce shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz da shugaban Faransa Emmanuel Macron sun amince cewa kamfanin Airbus da takwaransa Dassault Aviation sun gaza warware manyan saɓani da suka dabaibaye aikin. An ƙaddamar da shirin ne a 2017 domin samar da jirgin yaƙi na zamani da zai maye gurbin jiragen yaƙi da ake amfani da su a yanzu nan zuwa shekarar 2040. Ana dai ganin soke shirin na iya zama koma baya ga ƙoƙarin ƙasashen Turai na ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro, musamman a daidai lokacin da ake fuskantar ƙarin ƙalubalen tsaro a nahiyar. Sai dai Jamus da Faransa sun ce za su ci gaba da haɗin gwiwa a wasu ayyukan tsaro, ciki kuwa har da samar da tsarin haɗa bayanai kan jirage marasa matuƙa da na'urorin sa ido na zamani. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an ceto na ci gaba da laliban waɗanda suka makale ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine da suka rushe bayan girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.8 da ta auku a kudancin Philippines a jiya Litinin, yayin da ake fargabar adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru. A birnin General Santos, ma'aikatan ceton sun kwashe sa'o'i suna tono ɓaraguzan wani katafaren shago da ya rushe domin neman gawarwakin wasu ma'aikata biyu da ake kyautata zaton sun makale a ciki. A wasu yankunan da ibtila'in ya fi shafa, dubban mutane sun kwana a kan tituna saboda fargabar sake afkuwar wata girgizar ƙasar, yayin da a gefe guda hukumomi ke ci gaba da tantance girman asarar rayuka da dukiyoyin da aka samu. Sai dai hukumomin Philippines sun ce babban kalubalen da suke fuskanta shine katsewar wutar lantarki da hanyoyin sadarwa, wanda ke jinkirta tattara cikakkun bayanai daga wasu yankuna da ibtila'in ya shafa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta tabbatar da cewa alƙalin wasa ɗan Somaliya Omar Abdulkadir Artan ya rasa damar halartar gasar cin kofin duniya ta 2026 bayan da aka hana shi shiga Amurka. Hukumar kula da shige da fice ta Amurka ta ce an hana shi shiga ƙasar ne bayan binciken tantance bayanansa a filin jirgin saman birnin Miami. Sai dai bai cika wasu sharuɗan shiga ƙasar ba, lamarin da ya sa aka mayar da shi zuwa Istanbul ta inda ya taso. Hukumar FIFA ta jaddada cewa ba ta da ikon tsoma baki game da matakan bayar da biza ko dokokin shiga da fice na ƙasa mai masaukin baƙi. Sai dai Somalia na cikin jerin ƙasashen da gwamnatin Trump ta sanya wa takunkumin tafiye-tafiye zuwa Amurka.
Artan mai shekaru 34 a duniya shine ya lashe kyautar alkalin wasa mafi ƙwarewa a gasar AFCON da ta gabata, kuma wannan mataki ya katse mafarkinsa na zama ɗan Somaliya na farko da zai jagoranci wasa a gasar cin kofin duniya. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Za mu ɗauko harkokin namu na yau ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasashen Iran da Isra'ila ke shan kira daga ƙasashen duniya kan su kai zuciya nesa sannan su guji sake tsunduma cikin yaƙi bayan da ɓangarorin biyu suka farwa juna a karan farko tun bayan tsagaita wuta. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana daga birnin Alkahirar Masar.
Shugaban Amurka Donald Trump ne dai kan gaba wajen yin wannan kiran, yana mai barazanar yayi wa babbar ƙawarsa a yankin Gabas ta Tsakiyar Isra'ila baya idan har ta kuskura ta ƙara shiga yaƙi da ƙasar ta Iran. Ya ce, na roƙi Isra'ila da ta guji kai wa Iran harin ramuwar gayya, amma ta kunnen ƙashi ta kai. Wannan rashin mutunci ne da ƙoƙarin yin kafar ungulu ga yunkurin da muke na cimma yarjejeniyar zaman lafiyar da za ta kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a yankin baki ɗaya. Ko a makon da ya gabata dai an jiyo yadda shugaba Trump ɗin ya kaca-kaca da Netanyahu a yayin tattaunawarsu ta wayar tarhon kan yadda yake nuna taurin kai game da yunkurin da Amurka take na samar da ingantacciyar yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsa da ƙasar Labanan da kuma ƙasar Iran. Shi ma shugaban ƙasar Labanan Joseph Aoun, wanda Iran ke ikirarin cewa a yanzu tana faɗa Isra'ila ne a madadin ƙasarsa, ya nemi ƙasar ta Iran da ta daina cin albasa da bakin ƙasarsa. Ya ce ba aikinku ba ne ku tsoma baki cikin lamarin ƙasarmu, ba kuma alhakinku ba ne ku yaƙi a madadinmu. Ba mu yadda da sunanmu ku sake jefa yankinmu cikin balahirar yaƙi ba. Shi ma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres nuna takaicinsa ya yi ga yadda sake ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasashen biyu ke ƙoƙarin jefa batun ayyukan agaji na duniya cikin halin garari a daidai lokacin da dubu dubatan 'yan gudun hijira a ƙasar Labanan ke ƙara faɗawa cikin halin ƙaƙanikayi. Shi kuwa Firaministan Birtaniya Keir Starmer gargaɗin ƙasashen biyu yayi da su kwanda sanin cewa balahirar yaƙin da suke ƙoƙarin tsunduma cikin safa ba a kansu kaɗai zai ƙare ba. Ya ce hankali na ya matuƙar tashi da ganin yadda yaƙi ke ƙara ƙoƙarin komawa ruwa tsakanin Iran da Isra'ila, domin idan har aka bari wannan yaƙin ya faskara, ba su kaɗai zai cutar ba, har ma da dukkanin duniya. Ƙasar China da ke zama babbar mai yi wa ƙasar Iran cinikin man fetur ta yi gargaɗi kan irin mummunan tasirin da yaƙin zai yi ga farashin makamashi a duniya da ma tattalin arzikinta baki ɗaya. Lin Jian shine kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta China. Ya ce ƙasar China ta yi matuƙar damuwa da sake ɓarkewar wannan yaƙin, wanda illarsa ba za ta takaita ga dagula lamuran tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya ba, har ma da dagula tattalin arzikinta. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga yankin Gabas ta Tsakiya bari mu nufi Najeriya, inda aka jaddada buƙatar samun haɗin kai tsakanin matasa da jami'an tsaron ƙasar domin wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa, musamman a yayin da Najeriya ke tunkarar zaɓen 2027. Wannan buƙatar ta fito ne yayin wani taron samun fahimtar juna tsakanin matasa da rundunar 'yan sanda a jihar Legas. Wakilinmu da ke cibiyar kasuwancin ta Najeriya, Mansur Bala Bello, na ɗauke da ƙarin bayani.
Ba sabon labari ba ne cewa matasa sun kasance ƙashin bayan kowace al'umma. A yayin da Najeriya ke cikin wainar taka rawa irin ta siyasa a wannan lokaci, ya zo daidai da samun ire-iren wannan taro ta inda za a ja kunne na matasa don gudun tayar da zaune tsaye, musamman ga matakai na karya dokoki na ƙasa. Alƙaluma sun tabbatar da cewa kaso sama da 80% na hatsaniya da ke barkewa ta kowace siga a ƙasa na da alaƙa ne da matasa. Akan haka ne na tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabannin gudanar da wannan taro, babban jami'in 'yan sanda Mr. Mid Benga, kan makasudin wannan tattaunawa da juna.
The youth are the main actors.
Matasa sun kasance ruwa da tsaki na dukkan al'amura, da daɗi ba daɗi.
Domin kowace tafiya sai da matasa. Ga alama dai ta garkuwa da mutane ko ta'addanci a ƙasa, wanda ya zama wajibi mu faɗakar da su iya matsayinsu na rayuwa. Mr. Tunde Martins ya kasance babban jami'i mai gabatar da ƙasida.
Improve their capacity, bring all
Muna la'akari da yadda samari ke gudanar da al'amuransu, daga bisani mu horar da su hanya mafita domin magance haifar da barazana ta tsaro a ƙasa.
To their attention and train them.
Bincike ya nuna cewa matasa, walau a aikace ta fannin hukuma ko kamfanoni, su ne a sahun gaba ta gudanar da nasiha, amma hakan bai haifar da nasara a rayuwa ba. Inda na tambayi wani matashi, Mr. Omotayo Femi, cikin wannan taro ko me ya koya dangane da wannan alƙibla.
Continue needs to also have a good work.
Mun samu horarwa ta kulla dangantaka da jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya, musamman ta bin dokar ƙasa. Alhaji Abdullahi tsohon ɗan sanda ne a Najeriya, ga tunaninsa bisa amfani da matasa domin cimma manufar wanzar da zaman lafiya a Najeriya.
Su matasa in ba a wayar da su ba, to gaskiya laifi ci gaba zai yi, kuma ƙasa ba ta zauna lafiya ba, don matasa su ne ƙashin bayan gina ƙasa. To sai kasance ba su da aikin yi ko kuma wasu suna amfani da su don biyan buƙatar su, to kaga za su iya aikata ko menene. So da haka wannan abin da 'yan sanda suke daidai ne, domin in ƙasa ta kuma farko dai za a ce jami'an tsaro ba sa aikin su. So don haka wannan abu da suke yana da muhimmanci.
Bincike ya nuna cewa duk wani tashin hankali, babu shakka za a iya samun matasa a su ne sahun gaba domin wannan mataki. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yau a Najeriya, yayin da manoma ke ci gaba da kokawa kan hauhawar farashin takin zamani da sauran kayan noma, Ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Juriya a jihar Adamawa ta horas da manoma sama da 20,000 kan yadda za su samar da takin gargajiya da kansu domin rage tsadar noma da kuma ƙara yawan amfanin gona. Masana na ganin cewa wannan mataki na iya taimakawa wajen rage matsalolin da manoma ke fuskanta a daidai wannan lokaci da ake fama da barazanar ƙarancin abinci. Daga Yola, wakiliyar Fati Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
A baya-bayan nan dai farashin takin zamani ya tashin gauron zabi, lamarin da ya sanya manoma da dama, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, cikin ƙalubale wajen samun taki da za su yi amfani da shi a gonakinsu. Domin magance wannan matsala, ƙungiyar Juriya ta horas da dubban manoma a faɗin jihar Adamawa kan hanyoyin samar da takin gargajiya daga abubuwan da ake samu a cikin gida da muhalli. Jami'in shirye-shirye na ƙungiyar, Mr. Bagarmiz Watama, ya bayyana yadda za a haɗa wannan taki da kuma mahimmancinsa.
Muna da ciyawa, busasshen ciyawa, muna da ɗanyen ciyawa, muna da kashin dabbobi. Na dabbobi muna nufi na akuya, na kaza da na shanu. So idan dan haki rami, ana saka kara ko ciyawa a ciki a kasa, sana zuba ganye a kai, sana zuba kashin dabbobi, sannan a rufe da kasan da yana sama. Shikenan. Idan an zo sai a yi shuki a kai. Karan nan, ɗanyen ciyawa nan da busasshen ciyawa nan zai rube domin ya zama ainihin taki.
Masana sun yi gargaɗin cewa ƙarancin taki na iya haifar da raguwar yawan amfanin gona, wanda hakan kan iya ƙara tsananta matsalar ƙarancin abinci da ake fama da shi a wasu sassan ƙasar. Amsa John, wani daga cikin manoma da suka amfana da horon, ya bayyana cewa amfani da takin gargajiya ba kawai yana rage kashe kuɗi ba ne, har ma yana taimakawa wajen inganta ƙasa da ƙasa da yawan amfanin gona.
Da na noma a cikin rashin sani, muna ta asara. Ma'ana lokacin duk kuɗin da muke nema ɗan kaɗan da muke samuwa daga gona, muna sake kai shi cikin gona, har ma mu nemi bashi mu kai gona. A ƙarshe ba mu samu abun kirki. An komar da mu noma irin na asali yadda Allah ya tsara da. So mun zo mun koma noma da abubuwa gargajiya.
Ita ma Safiya Mustapha Jibrin, wanda ta halarci taron, ta ce ta fara ganin sauyi a harkokinta na noma bayan fara amfani da ilimin da ta samu.
Ƙungiyar Juriya na samu ci gaba a jikinta saboda na samu ƙaruwa akan abun da aka koyar da mu da takin gargajiya, shine na shanu.
Masana sun yi nuni da cewa idan ba a samar wa manoma hanyoyin samun taki cikin sauƙi ba, hakan na iya shafan samar da abinci, musamman ma Arewa maso gabashin Najeriya da sauran yankunan ƙasar. Farfesa Abubakar Muhammad Tahir, wani masani ne a fannin noma, ya yi bayani kan illolin da ƙarancin taki zai iya haifarwa ga noma da wadatar abinci.
Ita tsiro abu ne mai rai, kafin ya girma har ya zama ya yi amfani ya aihu, Yakan buƙaci wasu sinadarai masu ɗan yawa.
Masana sun ce samar da kayan noma masu arha da kuma ƙarfafa amfani da hanyoyin zamani da na gargajiya wajen bunƙasa noma na daga cikin hanyoyin da za su taimaka wajen magance matsaloli da manoma ke fuskanta da kuma rage barazanar ƙarancin abinci a ƙasar. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To kada a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe. Idan muka nufi Jamhuriyar Nijar, a daidai wannan lokaci da iska ke yawan kaɗawa, ana yawaitar samun tashin gobara a sansanonin 'yan gudun hijira da ke Difa a gabashin Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai ma'aikatar kashe gobara ta jihar ta fara wayar da kawunan jama'a akan su kula da abubuwan da ka iya haddasa gobarar. Wakilinmu na Difar, Musa Mani Turaki, na ɗauke da wannan rahoto.
Daga cikin kayayyakin da mazamna sansani ke asara cikin 'yan kwanakin nan, kasancewa gobara ta yawaita kuma iska na rura wutar, da akwai kuɗi, wani lokaci na ajiya, wani lokaci na adashe, wani lokaci ma na juyawa, haɗe da kaya, kamar yadda wannan matar da ta buƙaci in sakaye sunanta ke bayani a nan.
Asara dai kan na yi ta, ni dai a wacce dai tawa dai kan na yi asara ta fita miliyan 1 naira, amma ba mu rasa rai ba, ba mu rasa dabbobi. Kadara da dama ta toye, sutura ba abin da muka fidda. Kayan saidawa ne kawai nake gaya ma, banda tufafin yara.
Ko shi ma Baba Lele Magaji, uban iyali da ke zamna a sansanin bayan Sonitel, irin wannan asara ya tabka.
Wuta ne ya tashi daga bayan mu can har muka kai ɗauki wajen. To yayin da muka kai ɗauki kuma abin ya fi ƙarfin mu da muka kai ɗauki, sai muka koma baya muka je muna ciccire kayayyakin mu wanda muka tsiratar. Bayan nan kuma abin har ya zo shi ya kama zuwa cikin gidajen mu. Asara an yi ta, amma kuma tunda babu rai sai dai mu gode ma Allah. Abubuwa da dama da suka ƙone wanda dai ba za mu iya cewa ga sunan ba, da wanda aka ba mu ajiya da wanda kuma namu ne dai kawai. Ubangiji Allah mai dama da dana abu.
Can da idan aka yi gobara da akwai ƙungiyoyin jin kai da ke tallafawa, to kowane hali ake ciki a yanzu da babu iri-irin wannan ƙungiyoyi? Alhaji Suna Alhaji Abacha, wani mazaunin sansanin a Rigirgiri.
Amma yanzu gaskiya sai dai a cikin yan uwa da abokan arziki a ɗan hahhada wasu abubuwa a ba juna ɗan yi a samu sukara a yi aiki kaɗan. Eh, muna da babban kira zuwa ga gwamnati ta taimaka ta mayar mana da Kuraruji. Dan ita yadda take agazawa, gaskiya babu wata ƙungiya da take agazawa kamar ita Kuraruji.
A wannan lokaci da ake haɗa guguwa da iska, ma'aikatar 'yan kwana-kwana bata gajiya ba wajen galgadar al'umma. Kyaftin Sulabarmu Ibrahim, jagoranta a nan Difa.
Tunda yanzu lokaci ne muke na iska. Tunda mahi yawanci duka wutan nan da aka kira muka ta in muka je za ka gani an je wuta ne ya tashi kuma ba kowa a wurin. Alhamdulillah, tunda dai har yanzu dai ba a samu rashin rayuwa ba. Kenan dai ina kira ga mutane a kiyaye. Duk taimakon da za a iya kawo maka bayan gobara bai mai maka gurbin da abun da ka ɓata.
Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai batun tsaro a yankin Sahel. 'Yan Burkina Faso da ke gujewa tashe-tashen hankula da 'yan ta'adda ke haddasawa na ci gaba da tururuwa zuwa garin Koro da ke tsakiyar ƙasar Mali, inda hukumomin yankin suka kiyasta cewar adadinsu ya kai dubbai. Sai dai ana fuskantar ƙarancin kayayyakin more rayuwa da wuraren da za a tsugunar da 'yan gudun hijirar. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
Hamsatu ta isa garin Koro na ƙasar Mali da 'yarta da sauran 'yan uwanta bayan da ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai suka kai hari a ƙauyensu na Siya da ke cikin gundumar Gomboro a yankin tsakiyar ƙasar Burkina Faso. Tana daga cikin mutanen da suka rasa matsugunansu bayan da suka tsere daga tashin hankali a yankinsu da kuma barazanar da suke fuskanta daga ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi.
Parce que an tun bi lɔgɔ ka feere kɛra o nana bɛɛ ka wuli.
Ta ce mutane biyu ne suka isa a kan babur. Ina tsammani cewa an aiko su ne, saboda haka ne muka tsorata. Sun isa ƙauyenmu ne a ranar cin kasuwarmu ta mako-mako. Sun ba mu umarnin mu tafi mu bar komai namu mu bar garin kafin fitowar rana. Don haka muka kwashe irin ya namu muka tafi cikin dare. Mun kama hanya don mu ɓoye a ƙauyukan da ke makotaka da mu. Washe gari muka hau tasi zuwa Koro.
Lɔgɔ nana san ka na se kɔrɔ.
Hamsatu na da niyyar zama na tsawon lokaci a Koro, Har lokacin da za a samu lafawar ayyukan ta'addanci da dawowar zaman lafiya a ƙauyensu. Hasali ma baya ga garin Siya, yawancin mazauna ƙauyukan Gani da Buli da Konga da Ganagulo da Kerere da ke Burkina Faso su ma sun guje wa tashin hankali don neman mafaka a Mali. Kuma kusan kashi 3 cikin 4 na 'yan gudun hijirar Burkina Faso.